A kan So, shafi na 19. Ya isa haka mana Safiya, sai kin ja ma kanki wani ciwon, tunda kika ga har dare yayi haka da wahala Ado ya zo ya faɗa musu baba. Jummai ta ce tana ɗan bubbuga bayan Safiya da ke kwance jikinta tana wani irin kuka tun barin su wajen. Lami taɓe baki ta yi, ni ina ma mamakin ki ne wallahi, duk abin da ya muku amma ki ce kin damu da shi. Idanuwanta ta ɗago cike da hawaye ta ce ma Lami, Tunda an ce miki zuciyata ta san wannan ko? Na gaya miki ne dan na yi alƙawarin, ba wai dan ki auna min abin da yake faruwa da ni ba. Na fi ki sanin rashin dacewar shi. Ki rabu da Lami ke ma Safiya, Allah dai ya kawo ƙarshen abin. Bara mu tashi mu tafi gida, sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Faɗin Jummai tana janye Safiya daga jikinta har suka sa kai suka fita daga ɗakin ta kasa ko magana. Kukanta ta ci gaba da yi ko za ta ji sauƙi. Duk yanda Fu'ad ya rama dukan da su Ado suka yi masa bai mata ba. Su biyu suka tarar mishi. Ko ya ta rufe idanuwanta sai ta ga hoton abin. Girman jiki da shekaru ta tabbata su Ado sun fi Fu'ad. Wata tsanar shi ta ƙara cika mata zuciya. Wani irin abu take ji a zuciyarta. Fata take Fu'ad ɗin ya kira ta ta ji lafiyar shi. Abin da zai biyo baya ba shi ke damunta ba. Lafiyar Fu'ad a yanzu ta fi mata komai. Hanif, ka ci wani abu mana. Girgiza kai yayi, ran shi yana ɓaci, amma bai taɓa kai matakin na yau ba, don har wani duhu-duhu yake gani cikin idanuwan shi, wani abu yake so ya kai ma duka ko ma menene ya ɗan rage abin da ke boiling a zuciyar shi. Daga shi sai Lukman zaune a ɗakin da aka kwantar da Fu'ad bayan tabbatar ma da su Hanif cewar zai tashi. Ya dai samu concussion saboda buguwar da ya a kai, amma komai lafiya ƙalau, yana buƙatar hutu ne kawai. Allah Lukman, ko su waye sai sun gane kuransu. Wani numfashi Lukman ya sauke, Fu'ad ɗin dai ya tashi mu jiya akai. A kufule Hanif ya ce, "I don't care ko shi ne ba shi da gaskiya, abu da ɗaya na sani, they are going to pay for this." Shiru Lukman ya yi, don ko shi tun tasowarsu a yarinta bai taɓa ganin ran Hanif ya ɓaci haka ba. Asali ma shi ne yake ƙoƙarin ba su haƙuri in wani abu ya taso. Nan suka kwana tare da Hanif. Tun da safe Lukman ya tashi saboda yana da lectures, har wanka nan Hanif ya yi. Da su Fa'iza za su zo suka taho masa da kaya. Har suka gama zamansu suka tafi, Fu'ad bai farka ba. Hanif na zaune yana karatu da wayar shi ya ji kamar an motsa. Wayar ya ajiye ya matsa sosai kusa da Fu'ad. Motsawa ya sake yi ya dafe kanshi yana faɗin, "Au, Fu'ad!" Idanuwan shi ya buɗe a hankali. Ya samu 'yan mintuna yana tunani kamun komai da ya faru ya dawo mishi. Abu ɗaya ne ke masa yawo a cikin kai. Miƙewa ya da saurin shi, Hanif ya kama shi dan yana faɗin, "Ka bi a hankali, baka ganin ruwa ne a jikinka?" Muryar shi a dakushe ya ce, "Tun yaushe nake nan?" Da mamaki a fuskar Hanif ya amsa shi da, "Tun jiya." Dafe kai ya yi, ba shi da lokaci mai yawa, gobe ne ɗaurin auren Safiya. Ganin da gaske saukowa yake son yi daga kan gadon ya sa Hanif faɗin, "Ka natsu mana, ina za ka je ne haka?" Yana dafe kanshi da ke juyawa ya ce, "I need to go, Hanif. Ba za ka gane ba ne, I have to." Tunanin Hanif ko buguwar da Fu'ad ya yi a kai ne take son bashi matsala. Miƙewa yana faɗin, "Ko ma ina ne za ka je, ka jira ni a nan, I will be right back." Kamun ya amsa shi ya fice daga ɗakin da sauri yana barin Fu'ad zaune. Karin ruwan da ke jikin shi ya cire, kalle-kalle yake cikin ɗakin. Ya ko hango makullin motar Hanif, ɗauka ya yi yana jin kanshi na wani sarawa kamar zai ɓalle ya faɗi. Takalmin shi da ke ajiye a gefe ya ɗauka, da ƙyar ya saka su. Ya lallaɓa ya fice daga ɗakin yana nufar hanyar da za ta fitar da shi daga asibitin. Hanif kam fita ya yi don ya kira doctor ya faɗa mishi Fu'ad ya farka. Ya ci karo da wani abokin shi da tun da suka gama secondary school rabonsu da shi. Aka tsaya ana gaisawa yake tambayar shi kowa ya kowa. "Brother ɗina ne, na ma fito ne in kira doc, kaifa?" Abokin ya amsa shi da, "Matar brother ɗina ne aka yi ma aiki, ka faɗa min number ɗin ɗakin da kuke, in na fito sai in shigo duba shi." Faɗa mishi Hanif ya yi, suka exchange numbers, sannan ya wuce ya magana da wani likita. Ɗakin ya gani wayan ya girgiza kai, zaton shi Fu'ad na ban ɗaki. Dan hauka kuma ya cire ruwan. Dan hauka kuma ya cire ruwan. Zama ya kan kujera yana jiran ya fito har likitan da ya kira ya shigo, amma Fu'ad shiru.
Da kanshi ya tashi ya je knocking ƙofar banɗakin haɗe da kiran sunan shi, nan ma shiru kake ji. Turawa yayi, "Ya Allah," ya faɗi da ya ga Fu'ad baya ciki. Dawowa yayi ɗakin ya sake dubawa ko dai idanuwan shi sun samu damuwa. Mukullin motar da ya ajiye kan drawer ya kai idon shi kai, baya wajen. Aiko ta kan likitan da ke tsaye Hanif bai bi ba. Ya buɗe ɗakin yana fita da gudu. Inda ya fakin mota ya ƙarasa bai ga motar ba. Tsaye da ya rasa me ya kamata ya yi. Inna ce zaune kusa da Safiya da tun jiya wani irin zazzaɓi mai zafi ya saukar mata ga ciwon kai. Abin ma ƙaruwa ya da ta ji Fu'ad bai kira ta ba balantana saƙon shi. Dafa ta Inna ta yi, "Safiya, ko dai mu je asibiti?" Girgiza kai ta yi, idanuwanta na cike da hawaye. Yanzu ta ƙara tabbatarwa ba za ta iya zama da Ado ba. Ji take in ta aure shi mutuwa za ta yi, ko da kuwa ba za ta sami Fu'ad ba. Muryarta na rawa da sauri don kar ta kasa ci. Ta ce, "Inna, dan Allah a fasa auren nan." A razane Inna ta dafe ƙirji. "Subhanallahi Safiya, me ya shige ki haka? Kin san me kike faɗa kuwa?" Hawayen da suke idanuwanta suka gangaro. Kai ta ɗaga ma Inna alamar tana sane, sannan ta ce, "Inna, dan Allah." Rufe mata baki Inna ta yi don jikinta har ƙyarma yake kar wani ma ya ji me Safiya ke faɗi. "Zafin zazzaɓi ne kawai Safiya, ki yi shiru kar ma wani ya ji ki. Bari in ga ko Usman ya kawo magani." Miƙewa Inna ta yi ta fice daga ɗakin ta bar Safiya ita kaɗai. Hijab ɗin da ke jikinta ta ja ta rufe kanta tana ci gaba da wani kuka mara sauti da ke fitowa daga zuciyarta. Ba magani take buƙata ba, a warware maganar aurenta da Ado shine kwanciyar hankalinta. Ga Fu'ad shiru har yau ɗin nan babu kiran shi babu saƙon shi. Addu'o'in duk da suka zo mata ta shiga jerowa tana fatan Allah da ya ɗora mata wannan abin ya kawo mata mafita. Wani irin gudu yake da motar. Ko da ya gan shi kan titin gidan su Safiya bai tsaya ba, inda ya saba tsayawa ya ja motar ya tsaya. Aljihun shi ya laluba ya sauke wata ajiyar zuciya haɗe da gode ma Allah jin wayar shi na ciki. Kunna ta yayi ya ga ta sake mutuwa alamar babu caji a jiki. Jikin motar ya sa caji, ya yi zaune yana jingina kanshi da siteri. Wani irin dokawa zuciyar shi take kamar za ta fito daga zuciyar shi. Hanya ɗaya ce ta rage masa akan Safiya, hanyar da yake tsoron Safiya ba za ta taɓa amincewa ta bi tare da shi ba. In kuma har bata bi ba bai san me zai iya faruwa da shi ba. Wayar ya duba ya ga ta ɗan hau. Hannun shi har rawa yake ya dubo lambar ta ya dialing. Bai taɓa jin tashin hankali irin na yau ba tun da ya zo duniya. Cikin shi ya wani ƙulle. Wayarta ta ji tana vibrating, da sauri ta miƙe daga kwanciyar da take ta ɗauko ta. Dannawa ta yi ta ƙara a kunnen tana jin wani sanyi na ratsa ta, har zazzaɓin da take ji ya soma sauka. "Kana lafiya? Ba abin da ya same ka?" Safiya ta tambaya muryarta na rawa saboda wasu sabbin hawaye da ta ji sun zubo mata. Shi ma tashi muryar na rawa ya ce, "Ina inda kika same ni jiya, ki fito please. Ki fito na tukunna in san ko zan sami lafiya ko ba zan samu ba." Kamun ta ce wani abu ya kashe wayar, zuciyarta kawai ta biyewa, ta miƙe, fitowa ta yi daga ɗakin, mutane ne cike da gidansu ana ta hidima. Buta ta ɗauka da ke can gefe kamar za ta shiga banɗaki ta tsaya jim, ta ga ko wani na kula da ita. Hidimarsu suke ta sha. A hankali gabanta na wani irin faɗuwa ta wuce da sauri ta nufi tsoro. Jin kafafuwanta take kamar na roba tsabar tashin hankali da zulumin kar wani ya ganta da ta. Hijabinta ta jawo ta sama tana sake rufe fuskarta don kar wani ya gane ta. Unguwar shiru kamar babu mutane. Mamakin kafafunta take har sarkewa suke yi kaɗai su kaɗai kamar wanda babu ƙashi a ciki. Motar da ta gani duk bata taɓa ganin kalarta ba ya sa ta san Fu'ad ne a ciki. Ta ƙarasa tana dube-dube ko wani na ganinta. Yana zaune sai zufa yake kamar babu AC a motar. Wani irin yanayi yake ciki mai wuyar fassarawa. Idanuwan shi na kan hanya yana kallon ta inda za ta ɓullo. Ya hango ta, wani ɗan ƙaramin relief ya ji. Buɗe murfin motar yayi ya ce mata, "Shigo Sophie." Idanuwan nan nata da ke hargitsa masa tunani cike da tsoro ta sauke masa haɗe da girgiza kai. "Don Allah ki shigo mu yi magana, ko kina so wani ya ganki?" Da alama maganar shi ta yi tasiri don shigar motar ta yi da saurinta. Hannu ya kai ta rakuɓe jikinta. Gyarawa ya rufe motar yana kallon yadda ta matse jikin kujera kamar za ta shige ciki don kar hannun shi ya taɓa jikinta. Gyara zama ya Ni ban san ta inda zan fara ba, ya faɗi yana murza zoben da ke yatsan shi, kamar zai bashi idea ne. Safiya kam gabanta ke wani irin faɗuwa, don sauran hankalinta na son ta yi amfani da shi wajen tunanin, amma zuciyarta ta fi ƙarfin shi yau. Ita ke da mulkin a hannu. Ganin Fu'ad fuskar shi da take a kumbure, sanin sanadinta ne hakan ya faru da shi. Jin muryar shi komai sai ya ƙarasa ƙwacewa daga hannunta. Yau zuciyarta ce ke mulkin, sai dai tana tsoron hukuncin da za ta iya yanke mata. A tsorace da abin da zai iya biyowa, Fu'ad ya ce, "Na so a ce iyayenki sun bani aurenki lokacin da aka zo neman min Sofi. Ba mu da lokaci, gobe war haka na rasa ki." Muryar shi ta wani maƙale saboda abin da yake ji a zuciyar shi. Lumshe idanuwanta ta yi, tunanin maganar shi na mata yawo. Gobe war haka ta zama mallakin Ado. Girgiza kai take, ba za ta taɓa iya zama da Ado ba. Wautar amincewa aurensa take gani ƙarara. Wani kuka ya ƙwace mata, ganin hakan ya sake ɗaga ma Fu'ad hankali. Jin kukan yake yana wani ci masa rai. "Sophie, please, hanya ɗaya muke da ita. Ki zo mu gudu, ki bi ni mu je a ɗaura mana aure a wani waje." Da sauri take masa wani kallo da ke faɗin tabbas ba shi da hankali. Hakan ya karanta ya sa shi ƙarawa da, "Kar ki min haka Sophie, wallahi zan iya mutuwa, zuciyata za ta iya tsayawa in kika auri wani." Kuka take sosai, zuciyarta na son amincewa abin da Fu'ad ɗin ya zo da shi. Bayan haka ma ai aure ya ce za su yi, ba wani abu ba. Cikin kuka ta ce, "Inna fa, ga baba ma, in ce musu me? A kan so, a kan son ka na bar su?" Abinda ko da wasa wani ya ce zai yi a shekarun shi, abin ba ƙaramar dariya zai bashi ba wato. Hawaye ne yake jin su cike da idanuwan shi, yau shi Fu'ad zai kuka wa wata mace. Cikin rawar murya ya ce, "Ki kalle ni mana ni. Akan so yau ni Fu'ad zan iya yin komai Sofi. Akan son ki komai ya warware min. Inna da baba za su gane, ba wai mun tafi kenan ba, za mu dawo mu yi musu bayani." Ganin yadda kalaman shi ke shirin yi mata tasiri ya sa ta buɗe motar ta fita. Da sauri ya buɗe yana rufa mata baya, tsugunnawa ya ƙasa gwiwa biyu yana faɗin, "Sofi, kar ki min haka, dan Allah kar ki aure wani." Kallon shi take, bata damu da duk wanda ma zai wuce ba. Hawaye ta gani yana zubo masa, yana kallonta da idanuwansa da ke karantar roƙon da zuciyar shi take mata ta cikin su. Zuciyarta a daƙe ta ce, "Ka jira ni, ka jira ni a nan, in har da gaske kana so na za ka jira ni. Zan yi wani abu guda ɗaya, in har bai yi daidai ba zan dawo." Kamun ya ce komai ta juya ta koma. Idanuwa ya bi ta da su yana kallonta. Miƙewa ya koma kusa da motar shi yana jin kamar a tashi rayuwar komai ya ƙare. Zamewa ya jikin motar yana zama a ƙasa cikin dattin da ke wajen, ko damuwa bai ba. Kanshi ya haɗa da gwiwar shi, wasu hawaye da bai san ta inda suke fitowa ba suna zubar mishi. Tari ya ji ya soma, zuciyarsa na wani irin zafi kamar iskar da ke cikinta na fita. Da wani irin ƙarfin gwiwa da bata san daga inda ya zo ba ta shiga gida. Inna ta hango ta ƙarasa wajenta, hannunta ta kamo ta ja ta zuwa ɗaki. Ita kanta innar mamaki ya hana ta magana. Haka ta bi Safiya baki a sake. Sakin hannun inna ta yi ta tsugunna kasa ta miƙe ƙafafuwanta, idanuwanta sun wani bushe. "Inna, dan Allah kar a aura min Ado. Wallahi ba na son shi, wallahi zan iya mutuwa idan na auri Ado." Salati inna ta saka tana ƙara wani kan wani. Ko dai asiri aka yi ma Safiya ne haka? Wannan wani irin abu ne? O ni, Safiya, wai me ya shiga kanki haka? Gobe fa ɗaurin auren ku, sannan zaki ce ba kya son shi? Aike aikin yake ina bakinki yake wata 7 da suka wuce? Girgiza kai Safiya take, inna ta gane mata. Ta fahimci amsar ta ita za ta yanke mata decision ɗin da take son ɗauka. Da faɗuwar gaba da inna ke ta fama da shi tun jiya ta ce, "Kin ga ki shiru, wallahi in har babanku ya ji maganar nan ranku da nawa in ya kai dubu zai ya ɓaci. Kin fi kowa sanin baya magana biyu, ko da gawarki za a kai gidan Ado sai kin aure shi. Kar kuma na sake jin wannan sakarcin don kar ma wani ya ji baki ya kama ki." Kan Safiya a ƙasa ta ce, "Ki gafarce ni inna, Ki ce ma baba ma ya gafarce ni. Kama ta Inna ta yi tana janyewa daga jikin ƙafarta, a tausashe ta ce, ba komai Safiya. Ki ta addu'a kin ji ko? Kin ga mutane na jira na, na san su Lami za su zo babu jimawa. Bata ce komai ba har Inna ta fito. Kar wanda take cikin trance haka take jinta, kamar wacce take cikin trance haka take jinta. Miƙewa ta yi har ta fice babu wanda ya kula da ita. Wani abu can cikin ranta da bata san ko menene ba yana ta mata wasu maganganu da bata ganewa. Ba kuma ta fasa tafiya tana nufar inda motar Fu'ad take ba. Bai san iya lokacin da ya ɗauka nan zaune ba, kawai da ya san komai ya ƙare masa. Da tafiyar Safiya ta tafi duk da duk wani farin ciki nashi, ya rasa me ke ja masa tarin nan da ke sarƙe shi. Numfashin shi ne yake fita da ƙyar da ƙyar, kamar daga sama ya ji ta ce mu je. Sam bai ji zuwanta ba sai muryarta. Ɗago kanshi yayi yana ci gaba da tarin da ke tsayar masa da iska. Da ƙyar ya iya cewa, Sophie ke ce ko dai ni ne nake hallucinating? Tsaye ta yi bata ce masa komai ba, ita kanta ji take kamar ba ita ba. Kamar wani abu ne yake controlling ɗin jikinta yake aiwatar da komai. Miƙewa ya buɗe mata mota yana kallo ta shiga. Tsaye yayi na 'yan mintuna yana kallon ta, gani yake kamar za ta ɓace. Kamar komai da ke faruwa mafarki ne kawai da zai iya farkawa ko da yaushe. Tuƙi yake yana yi yana kallon Safiya ko za ta ɓace, tana nan zaune banda fitar numfashinta da yake ji, za ka iya rantsewa ba ta motsi. Safiya kam har lokacin wani shiru take ji cikin kanta, wani abu ke shirin faruwa da ita, tana ji a jikinta. Wani abu ne mai girma da ta kasa tsayar da aukuwarsa gaba ɗaya, kamar wanda ta rasa hankalinta take ji. Mama ya faɗa ma duk abin da ya faru da yanda ya ɗauko taxi zuwa gida, salati take. Anya ba asiri aka yi ma Fu'ad ba, ko dai aljana ce ya haɗu da ita, wannan wani irin bala'i ne. Hanif da ke zaune ya karɓi ruwan da Fa'iza ta miƙo masa, wallahi ni abin ma tsoro yake bani kuma, ban ma san me zan ba. Fa'iza ce ta ce mu bi shi ko can ɗin ya nufa. Kai Hanif ya ɗaga mata yana faɗin, bara in ji ko Lukman ya dawo gida, ba zai ji daɗi ba mu tafi babu shi ba. Mama da ke tsaye ta rasa abin da za ta yi ta ce bara ni ma in kira abbanku in sanar da shi, ya kamata a ɗauki mataki ba sai ya je ya kashe kanshi ba. Wucewa ta yi zuwa ɗakinta inda ta baro wayarta, ta bar Hanif ɗin da Fa'iza ana ɗan ‘yan biyu sun dawo makaranta. Bai san inda zai da su ba, bai san wa zai kira ya ɗaura musu aure ba, bai san me zai ba, baya son ya kira Lukman ko Hanif, ya san babu wanda zai goyi da bayan shi, saboda babu wanda yake gane abin da yake ciki ko yake ji. Hamza ya kira suna shiga cikin Kano ya faɗa masa inda zai zo ya same su. Cikin mota ya bar Safiya ya fita suka yi magana da Hamza, ya faɗa masa abin da yake so da kuma yanda yake a shirye da ya biya ko ma nawa ne. Ya san malamin da da 10,000 zai ɗaura ma Fu'ad aure, sai dai shi kanshi yana ganin rashin hankalin Fu'ad ɗin. Duka-duka nawa yake da zai jajibo ma kanshi aure? Jin yayi shiru ya sa Fu'ad faɗin, in baka sani ba ka faɗa min in nemi wani. Sorry, daɗina da kai gajen haƙuri. Bayanin komai Hamza ya mishi, wajen Hamza ya ranci kuɗi don bai fito da ATM ɗin shi ba suka tafi. Har lokacin Safiya kamar ba hayyacinta take ba, bata san me ke damunta ba. Mama, Hanif, Lukman, Fa'iza, ‘yan biyu, Abba su duka suna zaune a falo jugum. Har Bichi su Hanif sun je ba su ga Fu'ad ba. An kira duk wasu abokai da ake tunanin ko yana tare da su amma shiru. Sam ba su san inda ya yi ba, an kira wayar shi a kashe. Gaba ɗaya hankalinsu a tashe yake. Dan Husaina ma kuka take ta yi tunda suka dawo daga makaranta aka faɗa musu. Abba na shirin tashi su kai report police station suka ji sallamar Fu'ad. Miƙewa suka yi su dukansu, mama na hamdala da Allah ya dawo mata da ɗanta lafiya. Ina ka je haka Fu'ad? Hanif ya tambaya. Kan Fu'ad ɗin a ƙasa har lokacin yana kuma tsaye bakin ƙofa ya kasa ƙarasowa. Ina ka je ka ɗaga ma mutane hankali? Abba ne da wannan tambayar. Jin muryar Abba ya sa Fu'ad ɗagowa ya dai kasa haɗa ido da kowa. Muryar shi a sanyaye ya ce, aure na yi. Safiya kam tana cikin mota a zaune tunda aka ɗauro mata aure da Fu'ad take jin bata da lafiya. Hannuwanta take kallo kamar za su bata amsar abin da take ji.
Kai su ta yi zuwa fuskarta, tana son idan ma mafarki da ta saba yi ne gara ta farka haka nan kamun komai ya damule mata. Ya ma za a ce ta yi aure ba tare da sanin baba ko inna ba? Ta ya ma za a ce ta auri Fu'ad ɗin da duk soyayyar da ta yi mashi kaso 98% cikin 100% a mafarki ne? Wata irin dariya ta kwashe da ita, yau kuma inda haukan mafarkinta ya ɗauko ta ya kawo ta kenan. Lallai son Fu'ad wata irin ƙaddara ce mai ban mamaki a kanta. What? Lukman da Hanif da Fa'iza suka faɗa lokaci ɗaya. Abba kam ya dakuna fuska yana jin maganar Fu'ad daga sama. Mama ta ƙarasa kusa da shi, ta kama kafaɗar shi ta girgiza tana so ya dawo cikin hankalin shi. Hannunta ya ture a hankali yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Da gaske nake, aure na yi, aure aka ɗaura min, Sofi na aura. Fu'ad ya faɗi da wani yanayi a muryar shi. Mama ta juya tana kallon su Abba don su kawo mata ɗauki. Tabbas Fu'ad ya samu matsala. Kama hannun shi ta yi tana son ta ja shi ta zaunar, amma kamar an dasa shi. Mu je ka zauna a kawo maka ruwa. Mama ta faɗi da sigar lallashi. Girgiza mata kai yayi. Sofi na cikin mota. Me yasa kuke min wannan kallon? Da hankali na, aure muka yi. Fu'ad ya faɗa yana dubar fuskokinsu. Abba ya kasa cewa komai, yanzu yake ganin abin da matar shi take faɗa masa. Lukman ne ya nufi hanyar waje don ganin abin da Fu'ad ɗin yake faɗa ko gaskiya ne. Da gudu ya dawo ya kalle su ya ce, da gaske yake, tana mota. Hanif ne da Fa'iza suke rige-rigen fita wajen don gano gaskiyar abin da Lukman yake faɗa. Ko shi ma abin da yake saman Fu'ad ɗin ya haɗa har da shi. Ganinta suka yi zaune. A tsorace Fa'iza ta koma bayan Hanif. Ko aljana ce, ƙarasawa ya buɗe motar ya kalli Safiya da take a firgice. Fito, ya ce mata. Babu musu ta fito tana kallon shi da kuma gidan ma gabaki ɗaya. Ƙafarta tana binta da kallo kamar tana son tabbatar da ko ba ƙasa ba ce take takawa. Bata san me ke damunta ba, me ke faruwa da ita ne haka, su kuma wa'annan su wane ne? Fa'iza ke ƙare ma Safiya kallo, Allah kenan mai ƙaddara yanda ya so. Wannan ce ta rikita bros ɗinta haka kuwa? Gaskiya in ba aljana ba ce ba to mayya ce, don ita bata ga abin da ke jikin Safiya da zai ja hankalin Fu'ad ɗin ba. Komawa ta yi tana nufar cikin gida, Hanif da Safiya da ke taka ƙasa kamar tana tsoron za ta tsage ne ta faɗa da ita. Ko sallama ba su yi ba suka shiga ciki. Suna ƙarasa cikin falon sosai kallon su take ɗaya bayan ɗaya, sannan ta mai daga dubanta kan Fu'ad da ke gefenta. Zuciyarta ta ji tana wani rawa, wani abu ya ƙulle a cikinta. Kallon shi ta yi cikin tashin hankali ta ce, mafarki nake ko da gaske ne? Shi ma kallonta yake yana jin wani iri. Da gaske ne Sofi, aure muka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take furtawa cikin zuciyarta. Ba mafarkin komai take ba, da gaske ya faru. Da gaske ne ta bar komai ta zo ta auri Fu'ad. Ta baro inna da baba. Ta watsar da duk wata tarbiyya da suka gina mata shekaru 18. Wani irin jiri ta ji ya kwashe ta kamun wani ya lura me ke faruwa ta kai ƙasa.